To wannan shine abin da ya jefa al'umma yanzu a cikin tashin hankali. Kaucewa shiriyar wannan littafin Alƙur'ani da aka kaucewa shiriyarsa, ake yin abin da aka ga dama, shi sa al'umma ta lalace. Gwamnati ba ruwanta da shari'a Alƙur'ani, haka mutane su ma a rayuwarsu ta yau da gobe ba ruwansu da shari'a Alƙur'ani. Duka an canja, shi sa kowa yake cikin wahala akan ka'idar wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wal 'adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa wal 'adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. To rashin aiki da wannan Alƙur'ani sai jefa mu a cikin wannan ma'ishatan danka, rayuwa ta kunci, ta wahala. Wanda suke samun dama a madafan iko suna rayuwa yadda suka ga dama, su ma talakawan suna rayuwa yadda suka ga dama. Shi sa in ka kalli ita wannan ƙasar, rashin bin Allah da rashin bin Alƙur'ani sai jefa mu a cikin nan gurin. Ba a bi. Yanzu ka kalli jami'an gwamnati, 90%, 80 to 90% ɗinsu kasan dai barayi ne. Da sun bi shirya Alƙur'ani ba sa sata, da su sun kuɓuta, kuma da sauran talaka sun kuɓuta. Amma banda Najeriya tana da arziki, tun 1999 ake sace dukiyar Najeriya. Tun ana sace da dubu kaza, aka da da miliyan kaza, aka da da biliyan kaza, aka da da tiriliyan kaza. Da haka ake sace kuɗin, aka jefa ƙasar a cikin bashi, bashin da abin da talaka baya so a faɗa, dole ne sai an cire wannan subsidy, dole ne. Kuma duk wanda ya zo yana magana cewa za a dawo da subsidy, to ne ba wata kaddara ba Allah ya so, to kawai a haƙura, ba za a dawo da shi ba. Me ya ja mana shine sace-sacen barayin 'yan siyasa da rashin yin aiki da shari'a Alƙur'ani. To amma inda matsalar take yanzu, a cika cire subsidy, to na kuɗin suke zuwa? To su ma kuma sai a ringa sace su. Ga wancan barnar da aka yi, ga na yanzu su ma sun zo suna yi. Sai ga an kalli gwamna an ce ma ya karɓi a shekara ɗaya ya karɓi biliyan 500 da wani abu da 70 da wani abu, amma da za ka je garinsa ba za ka ga aikin biliyan 70 ba. Kai ba za ka gani ba, an sace. Sai zama wannan laifin da su shugabannin suke, zuciyarsu ta bushe ta hanyar da hatta palliatives idan an kawo ba za ku gansu ba, sai da yan tsautsayi ya sa an gano wani ya sace, sai a gano ya ɓoye a waje ƙasa, an gano yanzu wani ya sace kaza. Amma akwai state ɗin da an ba su tirela shinkafa tirela 90, amma saboda tsabagen rashin imani da rashin kula da shirya Alƙur'ani an sace goganta ba. To ta ya za a yi mu gyaru? Wallahi shine mu dawo wannan littafin. In muka dawo wannan littafin, to shi kuma Allah zai gyara mana. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sannan su shugabannin yanzu maimakon su ringa bin abin a hankali a hankali, a'a, su ba su damu ba, kawai sai jefa talaka suke a cikin musiba da bala'i. Bala'in yau daban, na gobe daban, bala'in yau daban, na gobe daban. Mun yadda na baya su suka mai da ƙasar haka, to ku kuma me kuka yi don ya zanto ƙasar ta ɗan farfaɗo, talaka sami yadda za su? Wanda kaga nan gaba idan aka zo za a yi kamfen, dole mutane su haɗa a waje ɗaya su aika bukatunsu guda uku. Bukata ta farko, a samar da tsaro a arewa. Bukata ta biyu, ko ba a dawo da subsidy ba, a samar da hanyoyin da talaka za su samu walwala, su daina mutuwa da yunwa. Wallahi ana mutuwa da yunwa. Mai gida shi sati 3, kwana 10, sati 2 bai iya kai abinci gidansa ba. Ya kamata shugabanni su san wannan, kuma wannan alhakin yana wuyansu, domin su ba su daina ci sun daina sha ba, ba su daina siyan motoci, ba su daina gina gida ba, ba abin da suka daina su da danginsu da iyalansu. Me yasa duk bala'in da zai zo sai dai a ɗora shi akan talaka, su ba sa ji?
Sannan duk ayyukan da yake na arewa ne, lallai a zo a ci gaba da yin su don a samu damar da za a samu a tsira. Amma in ba haka ba, ba wani shugaba, ba wani ɗan siyasa da yake a kai ko yake a ƙasa da wani zai je ya masa kamfen. Abin da zai baka mamaki, sai ka samu waɗansu ɗan tsirarun matasan malamai kawai sun je sun haɗa kai da wasu 'yan siyasa daga yankin North East, su je su ringa wani haɗa taro, wai a zo a nan a 2027 a zo a tallata gwamnatin nan, a tallata wannan gwamnatin da ta yi mai ta yi ita wannan gwamnatin, a faɗi mai ta yi na nagarta. Mun yadda na baya ne duk suka lalata. To ai dama an zaɓe ku ne a matsayin musulmai, muslim muslim, don ku kwatanta ɗabi'un musulunci, ku rage wa al'umma. Shi musulunci kullum rage wa al'umma raɗaɗi yake yi. To ba ku yi ba, kawai sai a samu waɗansu malamai don suna karɓar kuɗaɗe, kawai zai su ringa mitin a wani gari, wai dole wai a zo a yi tallan gwamnati. Mu ce ba za ku koma ba, ba ruwanmu da ku koma kuka koma, amma ba za ku koma da taimakonmu ba matuƙar ana cin wannan wahalar. Shi ne ƙa'ida. Mu kuma in za mu yi hankali mu dawo kan shari'a Alƙur'ani, to sai mu tsira. A gidanka a ga Alƙur'ani, mu'amalarka da maƙotanka, mu'amalarka da 'yan uwanka, duk inda kake a ga cewa kana mu'amala da Alƙur'ani, shine tsiranmu. Amma in mun yi watsi da Alƙur'ani, to lalle za mu game da ma'ishatan dankan, sannan kuma lahira ba lalle ba ne ta kyau. Allah ya ce wala bi qawli kahin qalilan ma tadhakkarun, sai ce tanzilun min rabbil alamin. Saukakken littafi ne daga wajen ubangijin talikai subhanahu wa ta'ala. Daga wajen ubangijin talikai subhanahu wa ta'ala. To da kaga yana da kyau mu gane waɗansu abubuwa a nan gurin. Allah ya nasanta cewa Ƙur'ani saukakken littafi ne daga gare shi. Shi sa Allah ya siffanta Alƙur'ani da babu shakka a cikinsa. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wannan littafin babu kokonto a cikin shi. Sannan kuma littafi ne da ya zama shiriya ga masu jin tsoron Allah. Zai shiryar da mu a duniya, zai shiryar da mu a lahira. Wani gurin ya ce tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Saukakken littafi ne daga wajen Allah da babu kokonto a cikinsa. Daga wajen wa? Daga wajen ubangijin halittu gaba ɗaya, shine Allah. Ka Qur'ani daga Allah yake, sai biyo ta wajen mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril shine shugaba na mala'iku, ya fi dukkan mala'iku kima daraja gurin Allah. Sannan sai kawo wannan Qur'anin zuwa gurin manzon Allah sallama, shi kuma ya fi kowa a cikin mutane kima daraja a gurin Allah. Da halittun Allah annabi ya fi su. Sannan da ya tashi a cikin sauran halittu kuma, halittar al'ummar da ta fi kowace al'umma ita aka ba Alƙur'ani, ita ce al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah, in baka yi godiya da ka tsinci kanka a cikin wannan al'ummar ba, ka bi Allah ka yi masa da'a, da Allah kamata a ganka a cikin masu saba ma Allah. Me Allah bai ma ba? To da haka shi Alƙur'ani littafi ne daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma abin da Allah ke nufi da wannan Alƙur'ani shine mai aiki da shi. In Ƙur'ani ya ce ka ji tsoron Allah, to ka ji tsoron Allah. In ya ce ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqina, ka kasance da masu gaskiya, to lalle ka kasance da masu gaskiya. In Allah ya ce inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, to ku zama masu amana. Idan Allah ya ce wa kana ahdullahi mas'ula, ka kasance mai alƙawari. Duk abin da Allah ya ce wala taqrabu malal yatim, to kar ka taɓa dukiyar maraya. Wala taqrabu zina, kada kai zina. Walutan in qala liqaumihi innakum lata'tuna al-fahishata ma sabaqakum min ahadin min al-alamin, to karku wannan alfashata luwadi. A innakum lataqta'una sabila